Matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Action!
Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Z&Y Black.
Waya ne?
Na sake mantawa.
Kinga dalla ba shi yayi.
Ganyen shayi mai nagarta mai sanya mutane abota.
Darakto zan yi.
Bismillah mu ci gaba. Action!
Tare. Yanzu ka gane abin da nake gaya ma ko?
Lazim ya sa ka tana lines ɗinka.
Wannan ganyen shayin da na sha ne.
Z&Y Black Tea ke.
Lallai an mana nisa. Wannan nawa ce ƙasa ne?
A Najeriya ake yi. A Najeriya ma kuma a nan Kano.
A to wannan aiko da shi zan tafi.
Ka tafi da me? Wannan ganyen shayin na Z&Y Black Tea duk babban ɗan kasuwan da ka je gurinsa da yake sai da ganyen shayi yana da shi a shagonsa. Saboda ka je ka siyi naka.
Kwarai kuwa, ganyen shayin Z&Y Black Tea shi ke sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Z&Y Black Tea Ana samun Z&Y Black Tea launi-launi.
shi ne zaɓinmu.
Akwai Z&Y by 100, akwai kuma Z&Y by 25. Z&Y Black Tea yana da diloli kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Ale Sani Sabo Ɗan Koli da kuma Mazaf Mai Depot.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maimuna sallama nake baki ansa ba.
Me ya kaka nan?
Haba Maimuna. Idan ni ne maki laifi, ita sallama ta laifin mai taimaki da ba za ki ansa min ita ba.
Ka riƙe sallamarka, ka faɗi abin da yake tafa da kai, ka tattare naka naka kai gaba domin baka da gurbi a wurin nan.
To shikenan. Na samu labarin an ce mahaifin yaron nan Ali shi zai ɗauki ‘'yata Sumayya ya kai ƙasar waje?
Idan shi ne sai me ya dame ka?
Ni ko nake da abin da ya dame. Ba zuwa ne mai shawara da ke ba Maimuna. Zuwa ne in baki umarni, ban yadda a ɗauki ‘'yata a kamin ita ƙasar waje.
A matsayinka nawa?
A matsayina na mahaifin Sumayya. Idan har ni ne mahaifin Sumayya, ba a waje kika fita kika yi cikin ba.
Labarina, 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 Labarina.
Na faɗo shi to ƙarfi, na faɗa ban so ai kuka, yayye ban so ai kuka, na ce ban so ai kuka, dama labarin duniya kenan, wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa.
Idan har ni ne mahaifin Sumayya, ba a waje kika fita kika yi cikin ba, to ban yadda wannan yaron Presido gidansa su ɗauki nauyin 'yata a kai ta ƙasar waje ba. Ban amince ba.
Rabi'u, baka ji kunya ba kake kiran kanka da uban Sumayya?
Ƙwarai ko Maimuna, bari in gaya miki, babu wani tarihi ko wata shari'a da za ta goge ni a matsayin mahaifin Sumayya. Ke maki kankat, babu wata aya ko hadisi da za ta tsige ni a wannan matsayin.
Ka yanzu ko kunya kiran kanka mahaifin Sumayya ba ka yi, ballantana har ka ba da wani sharaɗi a kanta.
Ƙwarai kuwa.
Rabi'u, ai ka daɗe da cire kanka daga cikin wannan matsayin da ka kira kanka a yanzu. Ai da kana buƙata a kira ka da mahaifin Sumayya, da ka tsaya mun rene ta tare, ka ba ta kulawar da ya kamata uba ya ba wa ɗansa.
To koma dai me za ki faɗi ki faɗi. Amma ina so ki sani tuwo yana nan a matsayinsa na tuwo, ba a sake ma tuwo suna. Komai lalacewa ta, ni ne mahaifin Sumayya. Kuma bari ki ji, ko an ƙi ko an so, har in ina da iko a kanta na shari'a, to ban yadda ba, ban kuma amince a kai min ya ƙasar waje ba.
Yadda ka ɗin banza? To bari ka jin gaya maka, ni a wajena da Sumayya ta amsa sunanka a matsayin uba, gwara a kira ta da shegiya, ni na yadda da wannan.
A'udhu billahi minash shaitani. Maimuna, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, Maimuna.
Tsoron Allah fa ka ce Rabi'u, a bakinka yau? Ka manta lokacin da na zo na durƙusa a gabanka, ina roƙonka da girman Allah kar ka tafi ka bar ni. Amma ka ƙi, ka kama hanyar ka ka tafi? Amma yau ka san Allah, kuma har ka san cewa Sumayya ‘yarka ce. Tir Allah wadaran naka ya lalace.
To koma me za ki faɗi ki faɗi. Ba za a taɓa canza min gurbi a kan Sumayya ba. Ni ne mahaifinta kuma Sumayya ‘yata ce.
Ni kuma ni ce uwarta wacce ta haife ta. Don haka idan har ni na ɗauki cikinta wata 9, na haife ta, na rene ta, na shayar da ita, na ba ta kulawa tun daga ƙuruciyarta har zuwa girmanta. Wanda ka gaza yin ko ɗaya daga ciki, to na amince mahaifin Aliyu ya fitar da ita ƙasar waje a nema mata lafiya. Kuma akan wannan magana ake, a kanta kuma za a tafi. Idan har kuma ka isa ka hana, to ka hana mu gani.
Ni ko na isa a matsayina na mahaifinta, har in ina da ƙarfin iko da shari'a, to ban amince ba, ban yadda ba, kuma ba wanda ya isa ya fitan min da ya, na gaya maki.
Bari ka jin gaya maka Rabi'u. Yana da kyau ka daina irin waɗannan ikirarin da kake yi, domin duk waɗannan maganganun da kake kana yin zance ne tamfar akan ruwa.
To shikenan Maimuna, sai mu zuba mu gani, sai na ga mai ƙarfin iko akan uwa ko na baki da wannan.
Baba baba, baba kura dabba Wahabu.
Baba, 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 lamarinka akwai ban tsoro.
Yaro, tsoro, kar ka saki wani abu ya baka tsoro a duniya.
Allah baba.
Duk yadda za a turza, gara kai ka riƙa ba wani tsoro. Eh.
Assalamu alaikum. Sarkin gida Iliya ya ce duk ku zo, akwai taro na gaggawa yanzu yanzu nan.
Taro, taro, taro kullum baya karewa.
To ya zami?
Ta rana dai muna gidajenmu. Wai baba, kai ba za ka je taron ba?
Taro? Kai, ka gani nan? Ni ba ko ke kiran taro ba. In banda an munafunce ni ma. Sarkin gidan ba ni ne kamata zama sarkin gidan. Da Rabe sarkin gida Rabe mai marabu zai ba gidan nan. Ai ni ya nuna.
To baba, ka san dai dokar gidan nan, in dai sarkin gida kira taro fa kowa sai ya ji.
Kai yaro.
Ko ba gaskiya ba?
Ni fa ba kowa ne yake shugabanci a kaina ba. Allah ka ji na gaya maka. Shugabanci na yana da wahala.
Ai kaga kai bako ne a gidan. Sarautar nan koma da za a ce za ta faɗo, ai mu da muke a ɗaure da aka yi wa na goro, ai mu ake ba sarauta. Ai yanzu jiran shari'a kake, ga ka sabon zuwa.
Gaskiya ne.
Kawai yana ganin mu wannan.
Bara mu wuce kawai.
Labarina.
Yanzu kai dan rashin kunya kai za a turo, Iliya zai turo kai ce ka zo ka kira ni Kambal.
Wallahi ko ci aka yi ɗauko ka aka sai na ɗauko ka.
Kambal, inda yadda da aminci a gidan nan dai daga kai har sada. Kai ba kwaci mutunci na ba.
Wani mutunci? Wani mutunci? Bayan kai ne sanadin kama gidan nan, wani mutunci? Ai mu da kai babu mutunci har abada.
Kuma yanzu wannan mutumin har yana da bakin da zai buɗe baki ya gaya mana abin da ransa yake so saboda an rabu da shi?
Shi yasa na gaya maka, domin na san cewa kai kaɗai ne za ka iya maganinsa.
Karki damu. I know what to do.
Umma, amma ni sai nake ga kamar wannan matakin da kika ɗauka na sanar da Presdo bai dace ba. Yanzu idan ya je ya kashe shi, akan wa haƙƙi ya rataya? Ke da kika sa shi ko kuma shi?
Rukayya, ni fa na gaji da ɓace-ɓacen rai akan Rabi'u. Don haka duk abin da zai faru ya faru, ban damu ba kawai.
Ko da a ce ya kashe shi, Umma?
Rukayya, na san cewa abin da kike faɗa gaskiya ne. Kuma ni kaina na yarda da cewa duk wani abu da nake ciki da wata duk ƙaddara da ta same ni a rayuwa, na san ba kowa ba ne ya jefa ni a ciki illa Rabi'u. Amma ina da rauni a rayuwata, ko kuma in ce kuskure. Wannan kuskuren kuwa ba kowa ba ne illa Rabi'u.
Baban?
Kul, kar ki ƙara ce masa baba, domin bai cancanci a kira shi baba ba. Na kasa sarrafa kaina a kansa. Kowa ya kasa fahimta ta a kan hakan. Ya kamata ku da nake tare da ku, ina so ku dinga yi min uzuri. Domin ni kaɗai na san irin ƙunci da baƙin cikin da nake ji game da mutumin nan. Kuma duk ƙuncin da muke ciki da ni da Sumayya, da ku kanku da kuke taya mu kuka, ba kowa ba ne ya jefa mu a wannan halin illa Rabi'u. Domin watsi da ya da mu a baya.
Wa alaikas salam.
Umar, yau ma kai ne ka sake dawowa? Alhamdulillah. Amin ya Allah. Bari in ɗan je waje Rukayya.
Ɗan Audu, na yi kira kowa ya ansa, kai baka zo ba, ka fi ƙarfin zuwan ne?
To ai ni ba ɗaurarre ba ne. Ni fa a jiya aka kawo ni gidan nan, shari'a nake jira. Wani kai na ruwana da kai, ba wanda harkar ku ta ɗaurarru.
To ka sani, in dai ba ma'aikacin gwamnati ba ko ganduro ba, duk wani ɗan iska a gidan nan sai mun biyayya kuma sai ya zo inda nake. Kai me yasa baka zo?
Zai fi kyau ka san ko wane ne ni tukuna kafin ka tsaurara ko kuma ka kausasa kalamanka a kaina.
To waye kai? Ɗan iskan? Tantiri?
Na gaskiya ma kuwa.
Menene kai banda haka? Ko da wannan tashi mu je wajen taro. Tashi mana! Daman na lura tsohon sarki Darabi ya ce a yi maka biyayya, to ni ba shi ba ne, dole sai kai min biyayya. Dole sai kai min biyayya ko kuma rayuwarka ta ƙara kuntata.
To ka dai bi a hankali. Kada ƙaramar motar zamani ta auka wa tantan. Ka san ku haɗuwar ba ƙarama ba ce.
Sarki, ka miƙo min shi nan gurin ya gargaza shi kawai.
Alaska, ni mulki na ba na zalunci ba kuma na duka, amma dole abi ne in ba ka bar rayuwarka ta kuntata. Sa shi a gaba. Kambal.
Da girman kujeranka sarki.
Sada.
Allah ya ƙara ma tsawon rai sarki.
Na ga tare a kawo ku gidan ɗan Audu. Wai menene labarinsa ne? Wai shi?
To ai sarki in gaya ma wani abu. Dan Audu annamimi ne, munafiki ne, maha'inci, macuci, za kai. Wato in gaya ma yanzu zai iya sa ɗan adam a cikin masifan da zai kasa fidda kansa, ya iya sa ɗan adam a masifa iri-iri.
A taƙaice dai bayi da mutunci, bayi da imani, sannan kuma bayi da tausayi.
Shi kadai.
To wai ka san shi ya kawo musular zuwan mu wannan gidan, duk da ma da yake cewa wannan ba shine zuwan mu na farko ba.
Ye? Ku ce da kada in masa riƙon sa kai na kashi, in riƙe shi da kyau.
Ko da wasa.
Domin san gidan zan zauna da shi.
Wallahi kuwa.
To ai ku ya gaba da ni.
Allah ya taya ma sarki.
Godiya nake.
Allah ya taya ma sarki.
Godiya nake.
Umar, na yi mamakin dawowanka yau. Ko dai hanya ce ta biyo da kai?
Ba hanya ce ta biyo da ni ba. Kawai dai ina zaune daga ya kamata na dawo saboda
Saboda me?
Yanayin jikin Sumayya mana.
Allah sarki Umar. Ashe har yanzu kana nan tare da kirkinka da kuma kulawa. To mun gode. Allah ya bar zumunci.
Amin. Rukayya. Wato rayuwa za ki ga kowa da irin tasa jarabawa. Ga jarabawa nan iri-iri.
Gaskiya ne, kowa da irin tasa.
Wani akan iya sanin halin da yake ciki, wani ko shi kaɗai san tasa jarrabawar.
Allah dai ya ba mu ikon cinye kowace irin jarrabawa idan ta zo mana.
Amin, amin.
Kamar kana so ka faɗi wata magana a bakinka.
Ba komai. Kawai dai ba komai dai kawai.
Ɗan Audu, leƙa ni kake ina fitsari? Hawa. Yau, leƙa ka akan me? Mace ce kai da zan leƙa ka? Kai bari ka ji, kai ne baka sani ba. Ka gani nan? Wallahi ko mace ce take tsaye nan gurin zigidir tana haihuwa uwarta tana wanka. Babu ruwa na da ita, ba abin da zai shafe ta.
Kai ni fa kuɗi ne kawai zan gani sun yi tsirara ka ji hankali na tashi. Ni kuma haka Allah ya yi.
Dan Audu shaggen duniya.
To, baban ma dai ta gagari kenan. Amma dai ka san ko a gidan giya akwai babba ko?
To me zan ma ka zo nan ka tsaya?
Yawwa. A matsayinka na yaron sarkin gida Iliya, shine nake so mu yi wani zance na sirri da kai.
A nan gurin kuma za ka tuna ni magana?
A ɗaki na za mu je sai in kori kowa mu zauna daga ni sai kai mu tattauna.
Amma ka sani idan maganar nan ba mai muhimmanci ba ce to ba zan yafe maka ba.
To kan shasha kai ka ganin kai ka sauka barkaci kai ne baka sani ba. Ai ni ba na keɓancewa da mutum idan dai har magana ba ta da muhimmanci, in dai babu ƙaruwa a cikinta. Ai ni ba na keɓewa da wani.
Shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home P&D Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wani lokaci zai bata ta arma, amma zaga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu.
Wani kuma zai riƙe mata mara ne hana ta haifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan lamuransa. Wani za a gani ɗan kasuwa ne, za ga kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya baya kuma. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu sai ga aiki ya ƙi samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne. To ga baki ɗaya ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka. E kuma akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. To ni yanda aiki na sha bamban, a ce kana jin ciwo, zan sa ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne sai lamarin yake da izinin Allah. Sannan akwai mutane wanda suke aiki da sunana. In kana so ka gane ni ne, wannan lambobin ne za ka riƙa ɗauka. Nan za ka tabbatar da ni ne ko ba ni ba ne. Ni ba ni yawo, ina Maraɗi kowane lokaci. In ka ji an ce ina wani gari, ba ni ba ne, don mutane su ankara. A Maraɗi ina karce Maraɗi Kwalliya. In ka zo hanya wadda ta miƙe ta yamma, daidai ƙarshen hanya za ka ga wata runwa ta kara, ka tambaya da Malam Tasu Ɗan Gado, za a gwada ma inda nake.
Tara.
Ok, mu shiga mu je kawai mu bagayan nan abin da zan yi mu ware in wuce takaicin da yake zuciyata.
Daddy.
Eh.
Ku jira na nan kai da Yezet. Zan shiga ciki in case ina bukatan ku a ciki zan kira ku.
This is unethical. Kai ka san tsamar da take tsakanina da shi, kuma da alƙawarin cewa ni zan fara haɗuwa da shi in sauke mai duk wani haushinsa da nake ji.
In hanzari ka zo kawai mu jira shi ya shiga ko ma me da ba zai wannan.
Ke na mijinki?
Yana ɗaki. Dakata in kira maka shi.
Za ki kauce ko kuma sai na buge ki ne?
Za in kira maka.
Gafara da Allah.
Hayaniyar me nake ji a waje ne?
Ni ne.
Kai, me kake wani kallo na iwa mai? Ko maye ne kai? Tsokata da ƙashina da kayan cikina da tantakwashina ɗaci ne da su ba su ci ba.
Kai da Allah, ni fa ba wannan kai baka san me nake tunani ba. Ƙurar da take cikin gidan nan nake tunani, saboda ni na san idan shugaba idan sarkin gida Allah sai ya fito da muƙamuƙinsa.
Ya kai idansa idona, kai ka san yadda na tama annan Rabi'in. Burina shine ka san dai sunan wannan neman lukudi in gama da shi ni warewa ta. Ko mutuwa na ga zai sai na ƙarasa shi.
Kai dan uwana fa tuna fa lokacin muna gidan ɗan Kande. Yanda sarkin gida ya sa aka ma jakuna Alhaji, ga kuma baksal da aka jefa.
Bai na sani me na wani tuna mun ya da ke na kowa. Kaga in ka ci gaba da ɓatar rai akan ka zan fara saukewa wallahi. Amma ɓatar rai an shiga ne na bidiyo call wata barewa na ce farauta in zabaro ta ko za ta kamu.
A dan uwa, an fa zo daidai gaɓar fa da ni zan ba da ta gudunmawa. Ai mu shiga a ɗana tarkon nan da ni. Ka san fa tun muna firamare fa na haddace bari wa biyu akwai kalaman soyayya a bakina. Allah wallahi.
Ne kalaman ƙiyayya ne kuma aka zan karanta mata ta fahimta.
Bro, no good.
Ran duba in ba gaban. In dai za ka yi abu ya barke ka sai ka ce sai ka ce sai ka ce good. In bai barke ka ba ka ce no but ka ce no good.
To ba ɗin.
Where did you study?
Eh?
Kai? Kwata madda wai baka san me na cewa.
Wallahi abu ya na ɗan sha'afa ne ka san na.
Where did you study ne baka sani ba abun banza. In aka ce waya ina kai karatu?
Ce mun za kai ina na je ne karatu. A Unimed na je na Adama Alaji.
Unimed Adama.
Yi mana.
Kuma da aka ce mana biyu ke Zaria. Kai.
Ya kasa.
Kakka ƙara ma na daina maganar ilimi da kai. Kakka ƙara shiga harkata in dai zancen turanci ne. Shikenan. Saboda a mota za a fi ganin background ina da suƙin mu ka katanga ci raina ne zati.
Kai ma ɗan fakijin ne kenan.
Kai ka san shi.
Lafiya ka shigo ba kai min sallama a gida ba?
Wannan shine gidan.
Abin da idonka ya gane maka.
Idan an maka sallaman mata ya za ka amsa ta? Kana ji na?
Ina jin ka ubana.
Na samu labarin kai ka ce baka yadda cewar mahaifina ya kai Sumayya asibiti domin samun lafiyarta ba.
Ƙwarai kuwa.
Ina so ka sani cewar ka makara tun kafin ka mutu. Ta riga ta samu miji. Sumayya ni ne mijinta. Kai ƙoƙari ka janye kalamanka tun wuri.
Oh, kai ne mijin nata?
Kana da ja ne?
Oh, ta ya za in ja akan ƙarya, maganar da ba ta akan layi?
To ka gaggauta janye kalamanka tun wuri.
Akan lamarin yattawa, in fita lamarin yata?
Ƙwarai.
Ka yi tsararo.
Ka san me yasa na gaya ma haka? Domin ka fita daga cikin ƙangi da rashin mutunci na President.
Wannan da ne, a yanzu babu wata halitta mutum ko aljan da zai saka ni ko ya hana ni. Sumayya ‘yata ce, ni ke da iko da ita.
Kai.
Eh? Ka ji abin da na ji kenan.
Kai, ji nake iwa mafarki iwa gaske, iwa sarkin gida yana ɗaga Faras Mariya.
Wallahi ni ma abin ya ɗaure min kai, anya sarkin gida bai fara watsa-watsa ba kuwa. Dan in ba wai ya fita a hayyacinsa bayan da za ya kalli shugaba ya dinga mai wannan kwatsa-kwatsan.
Ko Burkina Faso ya tsamu shiga mai majjakuna.
A ya ka ji. Ai ba sai mun shiga ba. Kai ka san shugaba a haɗiye zai iya haɗiye shi ko? Yanzu baya buƙatar taimakon mu, bar shi da su kawai.
Abin da ya da mamaki, amma mantuna kaɗan za mu shiga. Duk da dai an ce duk abin da ya faru daga fiya jelatta ce in ta shiga ba ta totsa ta duka, shi ya sani.
No bad.
Idan yau idan labana na ka yin turanci ba.
To no good.
Kai ba ma ka bambance su, har fim aka yi The Good, the Bad and the Ugly ba ka bambance good. Dalla je ka. Ce dalla ba zan wata dariya ba, a ya ce nake aka nake in ba ki su. Ana azab dalla me aka kana wani tutso kanka.
Kai ma ka zama lamun ne?
Wani
Ina ga gayan nan ya manta waye Presdo ko? Ina ga sai na ƙara tuna masa ko waye ne. Ko yana tunanin cewar har yanzu a cikin gidan yari muke.
barayin ya goshi mai ma bayani ya fahimta.
Ina za ka?
Zuwa zan karanta mai karatun yacce zai fahimta sala sala sanka sanka tunda na ga daɗewar da kai bai gane ba. Fitowa zan da shi maza ba shi abu mai nesa da shi mai majjakuna.
Kana ji na? Mu dan bashi time kaɗan. Yanzu na bashi zabi in ma ya gyara, in ma kare ya gyara. Wannan ruwansa ne. Na bashi time kaɗan.
Kai ne kake ɗaga ni kafa?
To me yage mana ya za ka yi tunda ya zama lami?
In ba zaba ba me za ka yi?
No bad no good.
Je.
Dalla ba an hana ka turancin nan ba sai ka yi.
Allah ka shiga mota mu.
Kar ku ƙara zuwa da ni in dai za a yi abu ba zan haka zan tafi ba zan shiga ba.
Ka shiga mu tafi da Allah.
Allah da Allah ka shiga mota.
Yanzu haka kuɗin suna nan a binne a daji, ni kaɗai na san inda suke.
Miliyan 160 baka ce ɗan Audu.
160. Ai a kansu aka kawo ni gidan nan saboda ana zaton na san inda aka ɓoye su.
Alhalin kuma baka san inda suke ba.
A'a, na sani mana. A'a, jira nake ƙura ta lafa. In yi so ni kuma in bi dare in haƙe su. Kawai in shiga duniya in ci gaba da fantamawa, sai dai in wanke 10 in tsoma 5. Amma idan ka bi ni muka haɗa kai, muka yi maja da kai, kana da miliyan 20 daga cikin kuɗin.
Idan Allah da gaske kake?
Tsaya nan kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa. Wai wata nawa ya rage maka ne kafin ka fita daga gidan nan?
Wata 4 da kwana 2.
Yawwa, ina so ka zama na hannun dama na mai kare muradaina. Kai, idan ma akwai wani wanda kake da shi To ka shigo da shi cikin tafiyar cikin sirri, kuma kowane ne shi yana da ₦2 miliyan idan muka fita, in ya fita daga gidan nan.
Eh?
Kwarai da gaske.
An gama. Ka san ba na jin tsoro. Kuma babu wata barazana da take tsorata ni. Saboda haka zan yi.
Yo ai shi isa na zaɓe ka, saboda na daɗe na gama karantar ka, na san za mu iya tafiya tare.
To amma ka sani, kada mu fita daga gidan nan. Na zo neman kuɗi na zan kashe. Daga babu su. Wallahi, wallahi, kisan da zan yi wa kuɗin nan su zan maka.
Balanta ne ma kuɗin ka za ka kashe. Miliyan 20 ɗin ka za ka kashe, ba ni ba.
Shikenan. Zuwa gobe zan haɗa maka mutane. Shikenan?
Da kyau.
Alhaji, ko a kama farfesun naka ne?
A'a Hajiya, Rufaida furan nan dai ta Rufaida nake buƙata mara sigan.
Ok.
Ko a firij sai a kawo.
Shi ɗin banza, shi ɗin wofi.
To.
Wallahi sai na nuna masa cewa shi da Sumayya ka baki ɗaya a kai.
Kai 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 Aliyu, zo. Lafiya kake tafiya kake ta surutai? Kai da waye?
Ni da wancan mahaukacin ne.
Zo ka zauna. Wa kenan?
Ni da wancan baban Sumayya ne, ka san bashi da kan gado.
Kai ku Aliyu, me ya haɗa ka rigima da mahaifin Sumayya? Surukanka ne fa.
Zuwa ya samu maman Sumayya yake gaya mata cewar wai in har kai ne zaka kai Sumayya ƙasar waje gurin ganin dakto, wallahi tallahi shi ba da sa hannunsa ba.
To Aliyu, me laifinsa don ya faɗi haka? Sumayya ai ikonsa ce.
Au, daɗi, kai ma kana so ka ce min kana ba goyon bayansa ne?
Ba bayansa nake bi ba, bayan gaskiya da gaskiya nake bi.
Wace gaskiya? Ni kawai zuwa ne na gaya masa cewar idan har yana takamar cewar shi mahaifin Sumayya ne, to ni mijinta ne, ni da shi mu zuba mu gani.
Haba Aliyu, yanzu ashe zuwa kai kaje kuka yi sa'insa da mahaifin nata a matsayinsa na sirikinka?
Zuwa ne na nuna masa cewar bai isa ba, kuma wallahi ba abin da ba zan yi aikatawa akan wannan maganar ba.
Shi kenan ka ɓata al'amurra Aliyu. Wai me yasa kai har yanzu baka son ka dinga yin shawara a abubuwan da zaka aikata ne?
Dadi, wace shawara? Ni fa babu wata shawara, babu wani wanda ya isa in yi shawara da shi akan maganar Sumayya, sai dai akan wata magana ce can daban, wannan na yadda zan iya yin shawara da kowa, amma akan Sumayya can be possible.
Au, har da ni mahaifin naka?
A ni daɗi, ni ban ce har da kai ba, amma dai gaskiya.
Dakata Aliyu, ba na son ƙara jin komai daga gare ka, ka je ka yi duk abin da ka ga dama. Ka tashi ka je kawai. Ranan nan ni da kai muka zauna muka yanke magana cewa ba za a ƙara yin wannan abu ba, shine ka tafi ka yi abin da ka ga dama. Dama na san ba za ka taɓa shiryuwa ba, ɓata lokaci na kawai nake yi.
Dadi, idan ina magana ta bana saka ka a ciki ko da yaushe. Babu yadda za a yi na kwatanta ka da wani abu daban.
Amma da bakinka ka faɗa cewa babu wanda ya isa ya baka shawara ballantana a baka umarni.
Dadi, wannan baban Sumayya ne ya kai ni kwano. Kai haƙuri.
To bari in baka misali da kan kanka. A matsayina na mahaifinka sai aka ce za a yi maka wani abu sai na nuna ni ban amince ba. Kai kuma a wajenka ya kenan?
Ba zan taɓa yadda ba sai abin da ka amince da shi.
Good. To saboda me?
Saboda kai mahaifina ne.
To matsayin Sumayya kenan. Duk abin da aka nemi a yi mata idan mahaifinta ya ce bai amince ba abin ya zauna.
Dadi, ka san waye baban Sumayyan nan kuwa? Mahaukaci ne fa wani gara. Me yasa za ka haɗa kanka da shi?
Ko dan hauka bola yake bi yake tsintan abinci yake ci a matsayin shi na mahaifinta. Allah ya bashi wannan damar kuma dole ne a tabbatar mishi da ita.
Aliyu, ita kanta Sumayya da kake ta wannan abun a kanta, wallahi ba za ta so a wulaƙanta mata mahaifi ba, kuma komai lalacewarsa.
Amma wannan baban Sumayya mahaukaci ne fa. Ita kanta haushin shi take ji.
Fi sabilillahi tun tana yarinya ya tafi mata ita da mahaifiyarta, ta san ya san irin wahalar da suka sha, sai yanzu da suka girma yake ganin cewa kamar zai mori wani abu a gurin su, shine ya dawo kuma yake nema ya nuna iko da kansu. Wallahi bai isa ba.
Kai ne baka isa ba, Aliyu. Me yasa baka jin magana ne? Kai baka san irin girman da Allah ya yi wa iyaye ba ne? To koma me ya musu kai babu ruwanka. Kuma ina so ka san har yanzu yana da influence akan yarsa.
Shikenan daɗi, dan yana da influence akan yarsa shikenan sai hana a kai ta asibiti gurin neman magani kenan. Fi sabilillahi wannan adalci ne?
Ba a gyara barna da barna, Aliyu. Kuma shi ko me yayi bai kamata a tsaurara ba. Sai a bi shi a hankali har ya amince. In ya ƙara burtsewa sai a ƙara yin haƙuri a lallaɓa shi har Allah ya karkato shi ya yi haƙuri. Mu babu ruwanmu da abin da yake tsakaninsu, Sumayya kawai muke so a bamu aurenta.
Dadi, yanzu wannan mutumin za a tsaya na lallaɓawa talakan da ba shi da ko sisi, za mu tsaya mu lallaɓa?
Ƙwarai da gaske. Kuma bari na faɗa maka kaji, kuɗi ba za su iya sayan komai ba. Ko an gaya maka talauci hauka ne. Kuma shi ai yanzu ya riga ya yi komai tun da ya haifi Sumayya.
Ai ni Alhaji abin da yake damuna ma yanzu shine yaya za a yi a gyara wannan barnar. Tunda shi Aliyu ya je ya yi faɗa da mahaifin Sumayya. Idan har ya rasa auren fa akwai matsala.
Yawwa Hajiya. Shi yasa wani lokacin nake ɗaga miki kafa ko da kin bata min rai bana ce miki komai.
Kina ji magana ɗaya ce. Dole Aliyu ya koma ya gyara kuskurensa, ya gyara ɓannar da ya yi. Ni na riga na yanke hukunci.
Dadi, hukunci kuma wani hukunci ka yanke?
Hukuncin da na yanke matuƙar shi baban Sumayya bai aminta a fita da ‘yarsa domin a yi mata aiki ba. Ni ma ba ruwana, ba zan sa hannu a yi mata komai ba har sai na samu amincewa daga gare shi.
Yanzu har sai ya amince da za a fita da ita, sannan kai ma za ka amince, za ka yi hakan.
Tabbas haka nake nufi, domin ba za ka ci zarafin ubanta ni kuma na biye maka ba. Ai ni ma uba ne. Aliyu, ina so ka sani ba a gyara ɓarna da ɓarna.
Amma Alhaji, wannan hukuncin da ka yanke bai yi tsauri da yawa ba? Ka ga fa Aliyu ya fita kuma ransa a ɓace. Kuma ka san yadda Sumayya take da tasiri a cikin zuciyarsa. A duba al'amarin nan.
Tashi ki je ki kawo min furar rufaidan nan.
To.
Ɗauko mara siga.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center. Cibiyar da ta yi suna ta shahara wajen bijirowa tare da binciko ingantattun magunguna kamar matsala irin na ciwon jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon sanyi. Wannan cibiya ta yi gagarumin ƙoƙari wajen fitar da magani irin na hepatitis B ko kuma matsala na ciwon suga, diabetes type 1, type 2. Wannan cibiya tamu muna ba da maganin da ya shafi ɓangaren ciwon koda. Wannan cibiya bata tsaya nan ba, cikin binciken da take yi ta binciko maganin da muke kira masturbation cleanser. Wannan magani namu da muka sa wa suna masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur ne. Magani ne da ke warkar da dukkanin wata matsala da dan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i, maza da mata. Babban ofishin mu a cikin garin Kano yana nan anguwar Hotoro, Tsamiyar Boka, daidai kwanar asibitin Galula. A cikin garin Funtuwa muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. A cikin garin Jalingo muna nan a Magwai bayan Aroma Restaurant. A cikin babban birnin Niamey muna nan a nan Ecole Lazare M, nan bayan masallacin Tukur daga arewa kamar zaka tayya Ecole Al-Maktoum. A cikin garin Agadez muna nan daidai Plaque Coca-Cola. A cikin garin Maradi muna nan a anguwar Zaria kusan Ecole Manyan Gobe. Idan aka je za a same mu a kowane lokaci akan kowace buƙata. Wannan cibiya ta mu tana da lambobin yabo ta fannin cika alkawari wajen aika sakonnin magunguna da mutane suka siya a gurinmu a ko ina suke a faɗin duniya.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Garizoli kafe manya ku sha. Garizoli kafe kuma ku sha.
Ji mana.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne ya yi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Namu ne naku ne abin mu ne mu sha.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Dole ki min waya mana ki ce in dawo gida. Wannan girki haka.
Yau ka manta girki na ne ni kan mai gida?
Wallahi ɗanɗanon ne ba iri ɗaya ba.
Oke, kana so ka ce ni ban iya girki ba kenan ko?
Ina zuwa.
Haba ‘yar uwa, me na ɗaga murya? Ai bari ki ji, ba wani abu ba ne sirrin ɗanɗanon girki na in banda Dahir Kori. Dahir Kori shine yake sa girki na yayi ɗanɗano har miji ya sata hanya zai cika cikinsa ke kina can kina zaune. Wannan shine sirrin Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Dahir Kori shine sirrin ɗanɗanon girki na.
Gaskiya ne, Dahir Kori.
Dahir
Kori.
Tabbas, ina mata masu son girkin siye ɗanɗano, ina mata masu son girkin siye daɗi, ina mata masu son girkin siye ƙamshi. Ku garzayo, ga dama ta same ku, wato shahararren kamfanin nan wanda ake kira da Dahir Kori Foda. Sun yunkuro domin yi muku kayan girke-girke nau'i daban-daban me sa girki ƙamshi, wato Dahir Kori Foda. Sun zuba shi a mazubi kala daban-daban. Uwar gida, kar ki manta, idan kin je sayan Dahir Kori Foda za ki gan shi a mazubi na roba, za ki gan shi a mazubi na leda, akwai leda karama, akwai leda babba. Tabbas Dahir Kori Foda sun zama zakaran gwajin dafi wajen sa kamshin girki, wajen ayatar da girki domin mai gida ya ji daɗin girkin uwar gida. Dahir Kori Foda suna da farashi mai rahusa ga masu sayan ɗaiɗai ko sari. Za su iya tuntuɓar mu a bar mu kamar haka: 07030303190 ko kuma 07011118367. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Dahir Kori Foda, ko ne na ɗaya.
Haba ya labai, wannan ma iri ne, me yasa tun farko ba gaya mu ba? Ai da haka ba ta faru ba.
A'a Iliya, ai ku za a ma laifi ku gaya mana.
Gaskiya ne.
Eh, kana kallon ya ci banza ne? Ai wallahi nan gaba kaɗan sai ya kwammace kiɗi da karatu.
Yawwa oga, haka nake so. Ya kamata dai gane cewa ba a gida yake ba, balle idan gida yake so yayi a waje kuma ya shigo gidan tarbiyya yi wannan ƙarya ne. Ni hadda kai labai. Kama ai bai kamata ba. Kamar kai labai idan ka keta ka ƙarya ne wallahi. Allah ya bani wannan damar labai ga yadda za a yi. Wato zai labai biyo banza ba?
Bai banza ba sarki.
Godiya nake.
Zai yi ba ai.
Na gode.
Za ka sha kallo.
Na gode ya labai.
Assalamu alaikum.
Alaska.
Allah ƙara baba lafiya. Masha Allah.
Sannan ku da ƙoƙari.
Yawwa sannu baba.
Alaska. Wancan ina kamar magana ta suke yi ko?
Eh, ni ma na yi zaton haka.
Wai shi dama wancan sarkin gidan shi baya aiki ne a gidan nan?
Taɓe, ai da zarar an naɗa ka sarkin gida, to duk wani aiki ka daina shi, sai dai ka zauna ka sanya ido akan fursunoni idan suna aiki. Ai abin ba na wasa ba ne.
Yaya maganan mutane da na ce ka tattara min guda nawa aka samu?
Ƙwarai kuwa, zuwa yanzu an samu tsageru mutum 6, kuma a shirye suke da su tawaye kuma su murza gashin baki. Sai dai wannan 'yan iskan Kambal da Sada wallahi ba sa yinka.
Wannan ka rabu da su kawai, su wannan dama ai ba su ba. Na san dalili.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam.
Ina Umma?
Umma tana banɗaki.
A jikin Sumayya?
To, jiki dai alhamdulillah za mu ce da sauƙi, amma kuma sauƙin Hausawa. Ni na tabbatar ba za mu taɓa samun yadda muke so a wajen Sumayya ba idan har ba a fitar da ita waje an yi aikin nan ba.
Aliyu.
Na'am Umma.
Sannu.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannun mu dai.
Aliyu, lafiya kuwa?
Umma, ina fa lafiya. Ani babu samun wani sukuni a tare da ni idan har zan riƙa zuwa ina ganin Sumayya a kwance a wannan wajen.
Allah ne kaɗai ya san halin da yarinyar nan take ciki da abin da take ji. Domin baki ma ba zai iya faɗa ba. A duk lokacin da na ganta a haka, wannan tunanin ne yake hana ni bacci. Aliyu, don Allah, a yi ƙoƙari a fitar da Sumayya gurin maganin nan. Ka manta da batun mahaifinta.
Ai na je na same shi har gidansa na yanka masa wannan. Akan cewar ya cire hannunsa daga Sumayya saboda ita matata ce.
Hakan da kai yayi daidai, domin Rabi'u ba shi da imani.
Sai dai kuma kash, ban samu goyon baya daga gurin mahaifina ba.
Me kuma ya faru?
Dadi ya kafa min waɗansu sharuɗa cewar idan har mahaifin Sumayya bai amince ba, to shi ba zai taɓa fitar da Sumayya waje don samun lafiyarta ba.
To me yasa?
Saboda ya zo ya kaka waɗansu maganganu ne wanda ni ko yarda da su ma ban yi ba, wai ai yar shi ce, shi yake da iko da ita, ba wanda ya sai fita da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Wace irin masifa ce wannan?
Umma, ni sai nake ga me zai hana mu je mu roƙi mahaifin Sumayya da ya amince a fitar da ita waje ɗin.
Ba zan taɓa zuwa in roƙe shi ba. Ya yi kaɗan, ya yi tsararra je in roƙe shi. Rukayya, ke ma kina faɗa wannan magana ne don fa baki san waye Rabi'u ba.
Duk da haka dai Umma, mu fa lafiyar Sumayya yanzu shine a gabanmu. Ba mu da wani buri da ya wuce mu ga ta samu lafiya. Ni ina ga kamar hakan ba wai wani abu ba ne.
Tunda na san Rabi'u a rayuwata, nake shan wahala. Ban san ranar ƙare ta ba. Wannan wace irin masifa ce? Kai.
Umma,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kina ji na? Ki haƙuri ki daina zubar da hawaye. Muddin kina zubar da hawaye hankalina ba zai taɓa kwanciya ba saboda ke mahaifiyar Sumayya ce.
Dole ka ga hawaye a idanuna. Ni ba halin da Sumayya take ciki. Amma abun bakin ciki a ce wai mahaifinta shi ne zai ba da goyon baya wurin hana samun lafiyarta. Na gaji wallahi, na gaji.
Umma, ki haƙuri. Ki bar komai a hannuna, zan yi maganin matsalan. Ki haƙuri.
Umma, kin ga fa yanda ya fita a fusace. Wannan fitar tasa ba mu san me zai aikata ba, tunda kin ga wancan karan an wanye lafiya, yanzu kuma ba mu san me zai faru ba.
Komai ma ya aikata Rukayya. Ya aikata koma menene in dai akan Rabi'u ne.
Amma wannan shinkafar ta gwamnati ko?
A'a, ta ƙasa ce wallahi.
Allah?
Allah, zuba maka?
Zuba. Ni na ji abincin ne ba tsakuwa. Maimuna? Lafiya na ganke bakatata?
Kai ma ka san lafiya ba za ta taɓa kawo ni gidanka ba. Don haka idan mafarki kake yi, Rabi'u, ka farka.
To yanzu me ya faru? Ko jikin Sumayya ne ya tsananta?
Idan ya tsanani, yanzu sai a rasa wanda za a nema sai kai huhu ma'ahu. To bari ka jin gaya maka. Zuwa ne in maka kashedi. Ka fita daga harkata ni da 'yata. Babu mu babu kai. Ka ji na gaya maka.
To yanzu na fahimci abin da ya kawo ki Maimuna. Kuma in dai wannan ne kun dinga zare a gidan nan kenan, bari in faɗa miki shi ma Farasdo ya zo nan.
Ya fita ya kuma banna ana. Kuma banda abinki Maimuna, ina kika taɓa ganin uba ya zara hannun shi akan yashi? A'a, idan ke kika ce in zara hannuna akan ki, shikenan baki laifi ba. Amma faɗar ni Rabi in zara hannuna akan ƴata Sumayya baki isa ba.
Yadda ka wofantar da ita, ita ce yanzu kake so ka yi takama da ita? To bari ka jin gaya maka. Ka fita daga sabganmu. Ka ji na gaya maka, idan kuma baka ji ba. Yan magana sun ce jiki magayi. In ka ƙi ji wallahi ba za ka ƙi gani ba. Ya kuma ka sani ni ce nake da iko akan ƴata.
Idan har kin san kina da buƙatar ki iko da ita ke kaɗai, me yasa tun farko a gidanku baki haife ta ba sai da kika zo gidana kika haife ta?
Me kake nufi da wannan magana?
Ai da ke kaɗai sai ki haife ta a gidansu. Kuma yanzu sai ki hana ubanta ya alfahari da ita. Ƙarya ne, daɗa yana alfahari da ubansa. Don haka ki sani, da uba ake ado, riga ko a kasuwa a siye ta a canza. Sumayya ta gidana ne, ba ta gidanku ba.
Auta nan ka bullo? To ya kamata ka sani cewa ba ɗaukan ciki kaɗai ba ne haƙƙin haihuwa, Rabi'u. Lallai Rabi'u, na lura ungurmin jahilci ne ke ɗawainiya da kai.
Hajiya, ya kamata abu komai a hankali. Uba shi ke da iko akan 'yar shi. Idan matsala kike da shi akan mahaifin 'yarki, mu ma mun shiga ciki kuma haka nan muka haƙura.
Ke da Allah rufe min baki. Ba da ke nake magana ba, da wanda ya ajiye ki nake magana. In ban da ma rashin zuciya, me ya kai ki sa baki a maganar da bata shafe ki ba? To bari in ga miki, ido ne naki daga yanzu.
To ai tunda kina yi da mijina tamkar da ni kike yi, kuma dole ne in shiga ciki tsamo-tsamo, kuma kar ki manta har cikin gidana kika zo kika same ni.
Talatuwa, yanzu har akwai abin tinƙaho a gurin miji irin Rabi'u? Eh, gaskiya kin bani kunya. Na lura cewa kina ɗaya daga cikin wacce take zubar da kima da martaba 'ya'ya mata a gurin maza. Yanzu wani har abin alfahari ne da kike tada jijiyoyin wuya a kansa?
Ta Talatu, da da ita tashi shiga ɗaki.
Gwara ta shiga ɗaki sai na gama ida abin da zan gaya mata. Ina so ta sani ne tun kan ai ɗaran aka yi kwanɗi. Domin saura ta samu yawwa kala ce kika tarar.
Allah ya maki albarka, matar da take jin maganar mijinta.
Yau dama albarka irin taka me zan ci da ita, har abada bana neman ta, Rabi'u.
Eh, ke kuma idan har ni ba abin alfahari ba ne a gunki, mata da yawa sun yi alfahari da ni. Kuma ke ma idan kin manta in tuna miki lokacin da kika yi alfahari da ni a baya Maimuna. Kin mance lokacin da kika wofantar da iyayenki saboda ni. Kika tsallake su kika ɗauko kunshin kayanki kika taho muka je muka ɗaura aure. Shin kin taɓe ma wani ɗa namiji wannan abun baya gani? Yau dan ɗan wani abun da bai taka kara ya karya ba shine zaki zo ki tsaya a gabana kina gaya min magana dan baki da ta ido. Maimuna, ina jan kunnenki, kar ki ƙare min iyaka da yata.
Gori? Ni kake yi wa gori yau, Rabi'u?
An maki ba ke kika ja ba?
Ka ci kai min gori, Rabi'u. Sai dai ba laifinka ba ne, laifina ne. Ni na sani cewa bijirewar da na yi wa iyayena, wannan laifin shine yake ta bibiyata. Da ana goge tarihi, Rabi'u, da na goma baya na goge wannan bakin tarihin da yake bibiyata a rayuwata.
Tarihi? To ai wannan bakin tarihin Maimuna da kike faɗi ba zai taɓa goguwa ba, saboda wannan bakin tarihin shine ya haifar maki da tarihin da kike tunƙaho da shi a rayuwarki.
Ƙarya kake yi, Rabi'u. Babu wani abin alfahari da nake alfahari da shi game da kai, Rabi'u.
Akwai Maimuna.
Babu.
Ita ce Sumayya, ‘yata ta kaina, ita ce ta haifar miki da abin da kike alfahari kike tunƙaho da shi a cikin rayuwarki. Maimuna ita ce ta zama madubi a cikin al'umma har take aikawa da saƙon da mutane suke amfana. Shin wannan kaɗai bai isa in zame miki namijin da zaki alfahari da shi ba saboda na baki garkuwa da kika shiga cikin daula kika zauna? Duba, duba ki Maimuna. Duk irin wannan tagomashin fa da kika samu, yadda kika yi haske, kika yi bulbul saboda arzikin yata, kin shiga cikin daula, a ubanta ya zo zaki mai bakin ciki. Ƙarya kike Maimuna, Sumayya yata ce kuma dole ta yi alfahari da ubanta.
Kana tunanin abin arziki kai? Ai ina so ka san cewa ko da kai ko babu kai za a iya haihuwar Sumayya in dai har Allah alƙawarin za a haife ta din, kuma ta fito daga tsatsan da za ta samu ingantacciyar rayuwa da tarbiyya, ba irin rayuwar gidanka ba a wulakance a lalace.
Maimuna kenan, ashe har yanzu wannan taurin kan naki yana nan? Lallai na yarda hali zanen dutse.
Haka fa a wancan lokaci su Inna Mai Rama haka suka sha bakar wahala a kanki saboda ni, amma burinsu bai cika ba har sai da ke naki burin ya cika a kaina. To wannan karan burin naki ba zai cika ba. Dama wancan lokacin ma da burin ke cika saboda ni ne a gurin.
Rabiu.
Na'am Munari.
Daga yau babu kai babu ni da 'yata. Ka fita daga sabganmu. Idan kuma ba haka ba, ina mai tabbatar maka da cewa wallahi shari'a ce za ta raba mu da kai. Kuma ina so ka sani, fita da 'yata ƙasar waje domin nema mata lafiya, insha Allahu babu fashi.
Maimuna, ai babu batun rabuwa, jini na ya haɗu da naki, babu batun rabuwa, aikin gama ya gama.
Allah ya kiyaye Rabi'u, ni da kai har abadan abadina babu ta inda muka haɗu. Allah ya tsarga tari da saran shuka.
To a kawo min Sumayya gida sai mu rabu. Maimuna, wallahi taurin kanki kaɗai ke damuna da ke. Duk sauran matan da na yi babu mai ja in ja da ni irin yadda take. A'a, koko ita dan na auro ta a gaban iyayenta yasa take min wannan taurin kan, saɓanin waɗanda na auro a bariki. A'a, ta san kuma me ke jana ganin yan wannan farar fatar tata. Ba komai Maimuna, hankali za mu daidaita insha Allah.
Me kake da sanda haka a falo?
Na dukan sauro ne. Domin Alhaji ya gaya mini, ya ce mini kina da juna biyu. Kuma ya ce in dai sauro ya shigo kan masa wasa kan bai. Kwamas.
Sauran Hajiya ai illa ne da shi. Ka gani ko ka gani? Alhaji ya shigo da wani. Ya shigo da sauro, gabara gabara gabara.
La, ya fasa TV.
Bai fasa TV ba. Wannan sunan shi Wakanda. Maganin sauro ne da aka amfani da fasahar zamani.
Wakanda?
Wakanda yana amfani da wutar lantarki. Idan babu wuta, in ka ɗauko guda ɗaya sai ka ɓallo wannan guda ɗaya sai ka ɗora a kai. Wannan kuma in ka jona a jikin wutar lantarki, kika ɓallo guda ɗaya kika saka, zai dinga ci a hankali kuma zai baka aiki har tsawon awa 12.
Shikenan Alhaji, Allah ya taimake ni, yanzu kaga babu sanda babu hayakin banza. Ita kuma Hajiya yanzu shikenan ke da ɗan cikin ki shikenan ba ruwanku da sauro. Wakanda.
Masu son hulɗa da kasuwanci da mu sai ku kira 08144072944 Wakanda.
Gidan shan magani na Alhikima.
Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurinmu neman magani. Duk wata larurar da take damunka za ka iya samun maganinta a cibiyar Alhikima da izinin Allah. Al'ummar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allahu da izinin Allah ranar 15 ga watan tara. Zan yi aiki na tsawon sati ɗaya har zuwa ranar 22 ga watan tara a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano insha Allahu zan tafi jihar Bauchi, cikin garin Bauchi, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan tara zuwa ranar 28 ga watan tara. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allahu Rabbi a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi za mu tafi cikin garin Jimeta na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 30 ga watan tara insha Allahu Rabbi zuwa ranar 5 ga watan goma insha Allahu Rabbi a cikin garin Jimeta. Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah. Daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 8 ga watan goma zuwa ranar 22 ga watan goma. Za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi a nan unguwar Kolere. Muna kallon INEC office, gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi, muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurinmu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wallahi na zo wuce na ji wani shahararren kamshi, na ce to bara in shigo dai in gani. Ai masha Allah, ai ku ga sunan kala kala. Ai insha Allah yanzu ma da yawa zan wuce.
Okay, sizes uku ne.
Okay.
Akwai manya-manyan, sai yan medium ones, sai ƙanana ƙanana. So yanzu muka gama ƙonawa sai ki zaɓi wanda kike so.
Sannan ɗan ƙasa ai sai da turaren wuta bai ina ɗan ƙasa ai dole ina kwalliya.
To turaren wuta bai rai kenan, yau gani a cikinsa na zo na yi nawa sayayya. Ina kira da uwar gida, amarya, mai gida, 'yan mata, irina da dai sauransu, kowa zai iya zuwa ya sayi turaren wuta. Na tabbatar da cewa duk mai gidan da ya matarsa tsaraba da wannan za ta yaba mishi kuma za ta ji daɗi.
Wanke dukan damuwa sarrai a gaskiya na zaɓi turaren wuta bai rai.
Ki ina da matsirata ban shirya ba, na bar ki akwai tarin wauta. Kina so na, ni ma ina son ki, kin sani.
Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Salam. Kai ne ma kake ta nokin ƙofa kamar bako?
Ni ne mana. Ai Allah.
Ai da sai ka shigo kawai. Falon baƙonka ne?
To ko ba baƙo ba ne ni, ai ya kamata na ƙwanƙwasa. Na san halin da zan zo in same ka a ciki.
Wannan dai wani sabon tsari ka zo da shi.
Eh, na ji sabon tsarin ne.
Yau kuma da wace tsokana ka zo?
Ai kai zan tambaya ya ake ciki, domin kai ne kwana biyu shiru. Na kira wayarka a kashe har na ɗauka ma ba lafiya ba.
Kai, don't mind me, wallahi wayar tana can ma na ajiye ta na kashe ta.
To me yasa?
Gaskiya bana son gaya ma abu, domin na san irin amsar da zaka bani. A maimakon ma ka kwantar min da hankali, na san wallahi ƙara ɓata min rai zaka yi.
To shikenan, riƙe a barka.
You see, you never change. Ka ji ma ana magana tun kan aje ko ina har ka ɓata min rai.
To ai na riga na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Ka ɗauki haske kenan. Wallahi kebi ba na son yawan magana ne saboda damuwa ta min yawa.
To me kuma ya faru a kan Sumayyar?
Dama na san can Kano ba.
Eh mana.
Wai kamar ni, Umman Sumayya za ta juya baya. Duk abin da nake sai da aka nuna gazawata.
Ai tukunna ma, in dai waɗannan mutanen ne sai ka gama wahalta musu Sumayyar ta samu lafiya za ta je ta ɗauko wani, tunda wanda ta ƙwallafa rai a kansa ya rasu.
A'a, Sumayya ba za ta yi min haka ba. Sumayya ba za ta yi min haka ba.
Ita mahaifiyar tata ka san za ta yi maka haka? Amma kuma gashi ta yi.
Ita ma Umman Sumayya wallahi tallahi juya mata tunani akai, amma ba halinta ba ne.
To wai ma tukunna me aka yi maka?
Wai Kabir, ta ya za yi Umman Sumayya ta ba da dama wai mahaifin Presdo shi zai ɗauki ɗawainiyar Sumayya a kai ta asibiti ƙasar waje? Wato ni na zama ma fanko kenan.
Kaga, ka farka daga wannan haukan naka. Wannan Sumayyar wallahi sanadiyarta ma sai ka iya rasa rayuwarka.
Kabir, ka daina min irin wannan maganar. Ni kake dangantawa da hauka?
To idan ba mai ciwon hauka ba, waye zai dinga yin irin waɗannan abubuwan da kake yi? Na fahimci da kai da Sumayyan wallahi duk jirgi ɗaya ne ya kwaso ku.
What? Kabir, ka san me kake faɗe kuwa? Idan ni za ka danganta ni da hauka, ni ka danganta ni. Amma kada ka sake ka danganta Sumayya da hauka. This is my word.
Na danganta ta da haukar, ka yi duk abin da za ka yi. Ita Sumayya hurul ini ce?
Sumayya ba hurul ini ba ce. Amma wallahi, tallahi, Sumayya ta fiye min kai.
Ni ɗin me? Ai bari ka ji, Sumayya ta fi har iyayenka. Tunda ka ƙi jin maganarsa a kanta.
What? Kabir, you are going too far. Ya kake min faɗa ne kamar kai ubana ne?
Shikenan, ni ba ubanka ba ne, ka je ka yi duk abin da ka ga dama.
Naji zan je in yi duk abin da na ga dama. In dai akan za ka ringa ɓata Sumayya ne, wallahi alaƙa ta da ni da kai ba ta da wani amfani wallahi.
Ni kake gaya wa haka akan wata Sumayya?
Kabir, kai nake gayawa.
Kebi, yaushe ka zo?
Ban jima da zuwa ba.
Au, shine har zaka tafi? To ga abinci nan an gama, sai ka zauna ka ci.
No, I'm okay. Sauri nake yi.
Yayi Lukman. Me ya faru da Kebi?
Rabu da shi da Allah, ƙyale shi kawai.
Kamar yayin ƙyale shi. Aminin ka ne fa. Yayi Lukman, idan za ka yi faɗa da kowa abokananka, ya kamata ka dinga respecting ɗin Kebi.
Kamar ya bana respecting Kabiru? Shi baki san me yake yi ba. Kullum ba shi da wani abu banda aibanta Sumayya. A cikin critical condition da take, wallahi azim ko tausayin ta baya yi. Ah, bari ki ji in gaya miki, kowaye, wallahi kowaye idan dai zai aibanta Sumayya, wallahi tallahi na zaɓi gwanda in rabu da shi, kowaye shi.
Kowa ya fa ka ce? Kana nufin hadda ni a ciki?
Ki yi haƙuri, gaskiya akan Sumayya iyayena ne kaɗai zan iya kara. Amma ya kamata in gaya miki gaskiya daga cikin zuciyata. Gaskiya na fi son Sumayya akan yadda nake son ki.
So kenan sanadin labarina. So kenan.
Shikenan yayi Lukman. Ka yi duk abin da kake gani ya dace.
Ah, ya dai?
Tunda baka sona, bai kamata ka so abincin da na girka ba. Ka bari in kai wa Hajiya ta ci saboda na tabbata ita tana sona kuma za ta ci.
Ki yi haƙuri ƙanwata. Don Allah kada ki haɗa ni da Hajiya. At times ni kaina wasu abubuwan da nake yi sai in ga kamar ba ni ba. In short, kin zo kin same ni ne akan wani tashin hankali, kin same ni akan tsini na magana Kebi.
Kaga, idan ma bakinka ne ya kuɓuce ka faɗi waccan magana, babu furcin da za ka yi yanzu ka gyara shi, saboda na tabbatar daga cikin zuciyarka yake. Okay?
Excuse me, excuse me. Me yasa kike irin wannan ne? Haba. I'm sorry please. Kin ji da Allah ki. Me yasa kike haka?
Kaga, ka bani hanya in wuce, ai magana ta riga ta ƙare. Ubangiji Allah ya bakku tare da Sumayya.
Ki yi haƙuri dan Allah ƙanwata. Bai kamata a ce Hajiya tana jin tsakaninmu ba. Haba da Allah.
Ai ko ta riga ta ji har ta gama, saboda kai ba za ka taɓa canja halayenka ba. Baka san kara nake maka ba ko? To shike.
Yanzu me kike so a yi?
Sai ka kira Kebi ka bashi haƙuri, sannan ni ma zan haƙura.
Ai kin ji. Kebi mai matsala ne, abin da nake so ki gane kenan. Wani irin mutum ne.
Okay? To shikenan. Ni ma ka manta da ni saboda ni ma mai matsala ce.
A'a, ki dakata, ki dakata. Bari bari in kira shi.
Saura ka ce baka same shi a wayan ba.
Hello?
Hello?
Hello ya Kebi. Eh, Ummi ce. Please dan Allah ya Kebi, kana ina?
Ummi, gani nan a gate, zan fita zan tafi gida.
Dan Allah ka tsaya Kebi, kaka tafi.
To shikenan.
Okay, ka jira mu. Ga mu nan za mu fito yanzu.
Yana ina?
Mu je gurin shi.
Yana ina?
Yana ƙofar gida a cikin mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin bani matsala, yanzu ni ne zan je in ba shi haƙuri. Me yasa kike irin wannan abu? Haba.
Kaga, haƙuri zaka ka zo mu je mu bashi haƙuri.
Wato abin da ya sa na kira ku nan shine, zuwa yanzu na riga na gane cewa mahaifin Aliyu bai shirya 'yata ta samu lafiya ba. Domin ya riga ya bi bayan abin da Rabi'u yake ciki. Kamar yadda Presdo ya faɗa. Sam sam bai shirya ta samu lafiya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai wannan labarin bai yi daɗin ji ba.
Don haka ni daga yanzu ba zan sake bi ta kanshi ba gaskiya. Dama shi ya sako kanshi a cikin magana.
To yanzu me mafita?
Shine dalilin da yasa na kira sarkin waƙa.
Sarki, kamar yadda aka saba taimakawa, dan Allah a taimaka a gaggauta a kai Sumayya ƙasar waje a sama mata lafiya. Domin ni yanzu gaskiya na gaji da jiran kowa.
To amma Umma, ya za a yi da matsalan da muka guda a baya akan cewa Presido ba zai yadda wani ya fitar da Sumayya wajen nema mata lafiya ba?
Gaskiya ne, tambayar da ya faɗo min a rai kenan nima.
Amma zuwa yanzu ya kamata shi ma ya gane cewa ba laifinmu ba ne. Kuma shi kenan sai mu zuba mata ido a cikin wannan halin, ba zai yiwu ba ai. Dole a nemi mafita.
Haka ne, sarkin waƙa, yanzu magana ta dawo hannunka.
To a gaskiya wannan lamari ne wanda yake cike da mushak. Kuma ba komai ne ya jawo haka ba illa riƙo da kuma gaba dai da ɗan sauran abin da ba a rasa ba wanda bai kamata mutum ya zama yana da su ba.
Haka ne.
Abin da nake so mu fahimta duka shine mahaifin Presido fa ya faɗi gaskiya. Dole sai ɗan adam ya daina rufe ido akan tsananin buƙatarsa.
To fa.
A yanzu mun san cewa Baba Rabiu shine mahaifin Sumayya, wanda ita kanta Umma ba ta da jayayya akan haka. Dukanmu mun sani cewa addini ya wajabta wa ɗa yi wa iyayensa biyayya da kuma neman albarkarsu. Kana da gudun saɓa musu in dai ba a kan abin da ya saɓa wa Allah ba ne ba. Ko da abin mu ba zai mana daɗi ba a ranmu. To idan mun amsa sunanmu na musulmai kuma mun yadda wannan abin Allah ne ya umarni, me zai hana mu kwantar da kanmu a nemi alfarman mahaifin Sumayya?
Wata sabuwa.
Umma.
Wallahi sai dai in bayan babu raina za a nemi alfarmar Rabi'u. Rabi'u bai isa a nemi wata alfarmarsa ba akan abin da ya shafi Sumayya.
Kun kirawo ni, kun tsaye da ni, kuma kun zo kun yi carko-carko kun kasa ce da ni komai.
To, go ahead.
I'm sorry, my friend. I'm sorry.
Aure ko shi kika yi kenan. Ai da kin bar shi, tunda a taurin kai irin nasa duk abubuwan da yake yi ba zai taɓa denawa ba. Kin ga kuwa ba shi da amfani.
To na riga na faɗa na ce in dai maganar nan ta riga ta wuce, in dai ba za a faɗa wa Hajiya Babba ba. Sa alƙawari ne da na yi.
Okay. Ba za dai ka daina halinka ba ko? Shikenan.
Ai baki sani ba, alƙawarinsa kamar na 'yan siyasa yake. Ko ya yi a banza ya yi shi, kawai sai an ga ya yi. Saboda haka kawai kai dai sai dai a barka da halinka. Allah ya ceto ka kawai.
Kabir kenan. Wato dan na baka haƙuri shine kake samun dama ka taka. Ai ke kika ja mun. Wallahi ke kika ja. Wallahi ke kika jawo.
Shikenan. Tunda ya baka haƙuri sai ka haƙura. Sura ni da kai ni kuma.
To shikenan, yanzu dai in ta ƙara rincaɓewa tsakaninku kada ki nemo ni don ba ruwana a ciki.
To me yasa?
Saboda ba zan iya shirya ku ba.
A wannan ba magana ce da za ta tada hankali ba kuma.
Haba sarki, yanzu idan wannan magana bata tada hankali ba, wace ce za ta tada hankali? In magana rashin lafiyar Sumayya fa ake yi. Ya ɗaya tilo ita kaɗai fa na mallaka, ba ni da kamar ta fa.
Na sani Umma, amma komai za mu yi shi, mu yi shi da hujja.
Ai sarki, ni nake da hujja, nake da hujja akan Sumayya.
Ba wannan hujjar nake nufi ba. Ina nufin hujja ta doka da kuma shari'a, ba hujja ta rayuwa ba. A baya na biye muku lokacin da aka nemi a ba da kuɗin fansa akan maganar karɓar Sumayya. Ba da sarraina na aikata haka ba. Amma saboda tsananin damuwarki Na miƙa wuya a kai haka, wanda na san hakan bai dace ba kwata-kwata. Kuma a ƙarshe dukanmu sai da ranmu ya ɓaci saboda mun ƙi ɗaukar shawarar masana tsaro.
Sarki, wancan maganar ta wuce, yanzu maganar lafiyar Sumayya ake yi.
To ai shi ne nake nema mana hanya mafi sauƙi. Baban Presido ya ba mu shawara. Idan muka ƙi ɗauka, ƙarshe haka za a zo a ƙara yin nadama. Domin uba ne wanda yake da gogewa a rayuwa, yana gaba da mu baki ɗaya mu.
Yanzu sarkin waƙa kana nufin kai ma ba za ka taimaka wa Sumayya ba?
Kuma ba haka nake nufi. Amma a gaskiya ba na so in ƙara maimaita kuskure. Maciji baya saran mumini so biyu a guda. A taƙaice dai ba na so mu ja doguwar magana. A yi ƙoƙarin neman shawarar mahaifin Sumayya kafin mu ƙarasa hannu a cikin wannan.
Rukayya, maza kira min Lukman.
Wayan shi ba ta shiga, na kira na kira har na gode wa Allah.
Shikenan. Na bi na gama da ni a rayuwa. Ya cuce ni, ya kashe min yata. Yanzu yaya zan yi kenan? Allah ya isa tsakanina da kai Rabi. Allah ya isa.